Ka san mu gaskiya jihar Gombe mun shiga jarrabawa. Jarrabawan da muka shiga kuma, magana ta gaskiya shine ba mu yi dacen shugabanni ba. Kuma shugabannin nan ya kama tun daga kan gwamna har ƙasa. Yau idan aka ce Allah ya naɗa muku gwamna mai son duniya, ba damuwarsa talakawa ba, kun shiga tara sau tara.
Ba uku ba.
Ba uku ba. Me ma'anan tara sau tara? Yau a ce a gwamnatin jihar Gombe ɗan majalisa ba iya kyautar ₦5,000, ɗan majalisa zai ci bashi. Sannan in kwangila za a bayar, ba a duba wani ɗan talaka a bashi kwangila, sai ya zama gwamnatin ne take kwangilan. To ta ina kuɗi ya wadata a hannun mutane balle a ji daɗi a garin? Babu. Ba wannan ba. Idan an turo abu daga ƙasashen waje ko daga gwamnatin tarayya domin a rage wa talakawa raɗaɗi, manyan garin ne suke ɗauke abun su kai shi wani state a sai da shi, ko a je a ɓoye shi, ba za a ma raba wa talakawa ba. Kamar da na ji wani malami yana faɗa, babu abun da ake bayarwa fa a Najeriya a raba wa talaka yake isa wajen sai alluran polio. Shine kaɗai za a bayar a raba wa talaka a Najeriya ya isa wajensa.
Akramakallah, a matakin jihar Gombe, menene kake ga gwamnati za ta iya yi domin samar wa al'umma sauƙi?
To, ka san mu gaskiya jihar Gombe mun shiga jarrabawa. Jarrabawan da muka shiga kuma, magana ta gaskiya shine ba mu yi dacen shugabanni ba. Kuma shugabannin nan ya kama tun daga kan gwamna har ƙasa. Yau idan aka ce Allah ya naɗa muku gwamna mai son duniya, ba damuwarsa talakawa ba, kun shiga tara sau tara.
Ba uku ba.
Ba uku ba. Me ma'anan tara sau tara? Yau a ce a gwamnatin jihar Gombe ɗan majalisa ba iya kyautar ₦5,000, ɗan majalisa zai ci bashi. Sannan in kwangila za a bayar, ba a duba wani ɗan talaka a bashi kwangila, sai ya zama gwamnatin ne take kwangilan. To ta ina kuɗi ya wadata a hannun mutane balle a ji daɗi a garin? Babu. Ba wannan ba. Idan an turo abu daga ƙasashen waje ko daga gwamnatin tarayya domin a rage wa talakawa raɗaɗi, manyan garin ne suke ɗauke abun su kai shi wani state a sai da shi, ko a je a ɓoye shi, ba za a ma raba wa talakawa ba. Kamar da na ji wani malami yana faɗa, babu abun da ake bayarwa fa a Najeriya a raba wa talaka yake isa wajen sai alluran polio. Shine kaɗai za a bayar a raba wa talaka a Najeriya ya isa wajensa. To gaskiya mu jihar Gombe muna cikin jarabawa. Jarabawa nan kuma ta shafi ba daga kan gwamna ba, duk wani wanda ka sani an bashi ofis, to majority su mugaye ne. Yanzu misali da zan bayar, tun hawan wannan gwamnatin aka saka wa ma'aikata wani abu wai sai ka yi thumbprint a biya ka. Wataƙila yadda gwamna ya tsara shi daban, shugabannin kuma da suka tsara abun mugaye daban. Sai ka samu akan zuwa ka yi thumbprint ka dawo, ka karar da salarin kama a wajen. Me ka samu? Shi fa ma'aikacin gwamnati kullum shine mai shan mai wahala a Gombe. Yanzu an jima ana cewa za a biya minimum wage a Gombe 70,000. Wata nawa? Gwamnatin Gombe ma ta ƙi. Sai shekaran jiya ne ko wace nake jin kishin kishin nan ma fa ba tabbas an approving. To a Gombe ba wai approving din abu bane, ka gane? A implementing din shi, a aiwatar da shi shine. Amma za a iya faɗa a baki kan an yi ko za a yi, amma kafin ka gani sai an sha wahala. To duk yawanci shugabanni na Gombe duniya ce a ransu ba lahira ba. Duniya ne a ransu, ba talakawansu bane a gabansu ba. Su tara dukiyar kuma, magana zan rufe da shi akan wannan, akan duk wani mai tara dukiya ko wani abu, ka gama tarawa zaka mutu ne, magada su su gaje. In mata ka tarawa, gidan da yake ji da shi, wata matar ka amaryan da ke ji da ita, ita za ta gaje gidan ta auro sabon miji. Kuma a kwana 3 ko 7, in kullum ta kwanta tana mafarkin ka kai tsohon mijin da sabon mijin fa, za a je a biya kuɗi a yi addu'a daina ganin ka ko a mafarki. Ka ga nan wajen masu tara kuɗi, damuwar su tara kuɗi kaɗai, suna da toshewar basira. Gara ka more duniyan ka taimaki al'umma. Shi fa ƙur'ani da ya zo bai ce amwaluka ba, amwalukum ƙur'ani ya ce, dukiyar ku ce. Allah bai ce dukiyarka ba. Duk mai wayo da dabara da hankali, kuɗi ya ɗauke shi kuɗi na al'umma ne gaba ɗaya, ba wai kuɗinsa shi ɗaya ba. Da aka yi ta tarawa ne. Ita fa dukiya tsabar matsalar ta ma a lahira question ɗinta biyu ne: wa an malihi min aina tasaba wa fima anfaqa. Sai ka yi wa Allah bayani wallahi, ta ina ka samo kuɗin kuma ta ina ka kashe, sai ka yi wa Allah bayani. Don haka mu dai duk wanda suka zalunce mu a garin Gombe, kowaye ne, wallahi da babban murya ba mu yafewa. Yanda suka samu a cikin jarrabawa, su ma Allah ya sa su a cikin jarrabawa. Kuma duk wanda baya tausayin mu a garin Gombe, kowaye ne, kada Allah ya tausaya masa. In mutuwarsa ne ma tafi alkhairi, Allah ya kashe shi.
To akramakallah, da ƙarshe menene kiran ka ga al'ummar jihar Gombe kuma mu ce na Najeriya baki ɗaya?
To, kamar yadda na fara magana ɗazu, babban kira shine, kamar yadda muka sani, la'anta da tsinuwa ba ta kawo mafita. Misali, an ga wani shugaba Ya azabtar da mutane, ba a kama sunansa a sunna a ita la'anta shi, amma don a yi masa addu'a Allah ya shirye shi ko Allah ya kau da shi, wannan ya halatta. Babban shawarin da zan bamu shine, duk wani wanda ya baku wahala, shugaban ƙasa ne ko gwamna ne ko sanata ne ko reps ne, ya zo zaɓe, ko naira biliyan biliyan ya ba mutane, kar a zaɓe shi, don ba zai tausaya muku ba ko da ya baku kuɗi. Yana da kyau zaɓen da za a yi na bana malamai su fito ƙwansu da ƙwarƙwatan su tsaya. Babu inda a dokar ƙasa aka hana malami fitowa shugaban ƙasa, babu inda aka hana shi fitowa gwamna. An gane ko? Da yanzu misali shugaban ƙasar Najeriya ɗaya daga cikin wannan malaman da na yi magana ne, wallahi da ba a cikin wannan azaban. Da a ce yau ko Sheikh Sani Yahaya Jingir ne, ko Sheikh Bala Lau ne, ko kuma Prof Makari ne, a cikin waɗannan malamai muna ji da su a Najeriya, a ce ɗaya ne shugaban ƙasa, da ba a cikin wannan azaban. A Gombe nan yau da a ce Malam Isa Ali Pantami ne gwamna, ko wani malami daga cikin manyan manyan malaman mu, da ba a cikin wannan wahala. Gwamnan ku ne ya ka zo ka tsaye da shi, kaman Fatiha bai iya karanta maka Fatiha. Ga sunan ko a wajen taro aka kira su aka je zo su yi addu'a, ba su san ma me za su ce ba. Su ne fa shugabannin naku, shi ne shugabannin namu. Me yasa ba za mu sha wahala ba? Saboda duniya ne a gaban su. Mutum zai iya ɗaukan motar miliyan 30 ya ba wa karuwa, amma ba zai ɗaukan motar miliyan 3 ya ba ƙungiyar addini ba. Kaga mabiya ya kamata su masu hankali. Zaɓen bana ya kamata a farka, a buɗe ido, a gane su waye za a zaɓa, domin Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Wannan thumbprint ɗin amana ne. Idan ka ɗauka dangwala ta akan taliya ko 2000, a yanzu taliyan ta ƙare. Taliyan nan ko da sili sili mutum yake cin ta, yanzu ta ƙare. Haka ne? Amma yanzu tsabar mu gane, talakawa mu farka. Shugaban ƙasa da aka tambaye shi ya tausaya al'umma, cewa yayi da kuɗinsa ya sayi kujerar. Wanda ya sayi kujerar da kuɗinsa kuma sai ya mai da kuɗinsa. An zo an yi zanga-zanga, yan uwa, don a samu sauƙin rayuwa. Abun ƙaruwa, saboda mu gane fa 'yan siyasan nan ba sa tausayin mu. Kafin a yi zanga-zanga mai naira 630 ne. Yanzu yau an yi zanga-zanga, kullum man me yake yi? Ƙaruwar yake. Kaga kenan ba tausayin dama zuciyarsu. Malaman nan sun fi mutum 10 sun samu shugaban ƙasa sun zanna da shi ko aka samu sauƙin rayuwa. Daga zama da shi zuwa yau, rayuwar tsanani ta ƙara ko sauƙi? A garin Gombe yanzu haka Gombe State University a rufe take akan wani kuɗin da lecturer suke buƙata. A daidai lokacin kuma gwamnan garin ya tashi ya tafi China bukin yaye ɗansa ya gama makaranta. Wannan adalci ne? Allah zai tsaye da shi. ‘Ya'yan talakawa ga sunan dubbunne an rufe makaranta akan wani kuɗi da ake buƙata, kuma kuɗin nan ba a isa a ce babu shi ba, wallahi akwai.
A sha fara gyaran gidan gwamnati.
Gidan gwamnati da ake aiki kusan biliyan 15 ko fiye da haka ko kuma ƙasa da haka watakila. Wannan aikin, kada mu manta cewa wai ba ana yin shi ba ne fa don samun ci gaban Gombe ba. Me yin yana yi ne don ci gaban kansa. Haka fadojin gwamna, wannan sarakanai, an ba da aikin su a je a yi. Da buhun masara aka saya ko wani abu aka raba wa talakawa, da ya fi wannan aikin. Wai abin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba. Yanzu ne yana ganin ana yin aikin gwamnatin nan a gidan gwamnati, ana gyara shi, ya ta ana yin don garin Gombe. Mai yin kwangilan don kansa yake yi shi, ba don kansa yake yi.
Haka maka a madadin tashar GTR Hausa da kuma babban editan tashar Bashir Ahmad Gasau, ni Aliyu Bala Gidan, muna godiya da wannan dama da ka bamu.
Masha Allah.
Da fatan in gaba mun sake neman irin wannan dama za a bamu.
Insha Allah.
Mun gode akan.
Babu komai, Allah ya saka da alkhairi.